A'udhu billahi samil alim wa minash shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan gida na Al'ilm Hisab TV, muna ƙara wa kowa fatan alkhairi da ƙara kasancewar mu a wannan lokaci. Insha Allah, cikin ikon Allah subhanahu wataala, yau ma mun zo da wani sirri ne na musamman wanda zai bada fa'ida sosai, zai bada muhimmanci matuƙa ga yan uwa, musamman ma abota bin wannan channel da kuma wanda suke ma'aurata ne a gidajensu insha Allah. Wannan sirri sirri ne nan wanda muka masa laƙabi a farko kamar yadda a gani, sirri ne na mallakar mace kuma matar aure, ma'ana na mallakar matar aure kenan insha Allah. Wannan sirri, a gargaɗin da za mu yi a farko shine nan matan aure ake yi ma kawai. Dan kana da mata shine zaka yi mata wannan sirri, baya yi akan budurwa ko bazawara. In har mutum ma yayi to ba zai ma yi ba gaskiya, kuma zai iya zama matsala ga mutum insha Allah. Abin da ake so mutum, wannan sirri zai yi ma mutum, zai yi ma matarsa ne kawai idan suna samun wani saɓani ko suna samun wani rashin jituwa tsakaninsu, ko an yi auren ba tare da soyayya ba. Ka san akwai irin aurarrakin da za a samu ana yin su a kasancewar haɗi ne kamar na iyaye, saboda suna ganin hakan zai iya haifar da alkhairi. Wani lokacin za a samu su yaran matan ba sa so, amma insha Allah in irin wannan ta faru, za a ga cewa wani lokacin ana samun rashin zaman lafiya sosai a tsakani. To insha Allah ya ƙoƙarin a aikata wannan sirri, da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala zai warware wannan matsala, kuma insha Allah za a samu biyan buƙata a bisa niyyar da aka yi da yardar Ubangiji. Wannan sirri insha Allah za mu yi bayanin sa matuƙa, a amfani da shi yadda ya dace, kuma insha Allah ba wani abu ba ne mai wahala, kuma insha Allah ana yin sa ne sau ɗaya. Insha Allah idan aka yi sau ɗaya, to da yardar Ubangiji in har an bi ƙa'idojin da aka yi sa, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai biya buƙata, kuma za a samu dacewa da yardar Ubangiji a cikin ikon Allah da yardarsa insha Allah. A wannan sirri kamar yadda muka faɗa a baya, saboda yanayin da za su samu wasu suna samun saɓani sosai, amma kamar wasu za a samu sun ma haihu a tsakaninsu da iyalansu, suna da zuriya a tsakaninsu, amma sai ga matsaloli kala da kala suna ta faruwa, suna ta faruwa, matsaloli kala da kala, a rasa gane ina ne matsalar. Babu zaman lafiya, yau faɗa gobe faɗa. Mutum yana son zai zauna da matarsa su zauna cikin zaman lafiya da lumana, amma hakan sai ya gagara. To insha Allah wannan abu ne nan wanda yake da yardar Ubangiji in mutum ya aikata sa, to insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba sa ikon mallakansa, da kuma idan ya mallake ta, to insha Allah kuma zai kasance insha Allah za ta so so har abada da yardar Ubangiji, kuma ba za ta ji maganar kowa ba duk duniya in ba maganar ka ba da yardar Ubangiji. In har wani ɗa namiji ne zai mata magana akan wani soyayya ko wani abu wanda hankalinta zai je kan wani namiji, ba zai yiwu ba matsayinta na matarka. To insha Allah wannan shine abin da zai yi, saboda za ka samu wasu suna cikin gidajen auren su amma suna a ƙoƙarin kula wasu mazan, koko za a samu wasu mazan suna bibiyar su har ya kasance wasu suna ƙoƙarin su kai ma wasu aure domin su aure su. Wasu mazan za su nemi haɗin kan matan su kai auren domin su matan su kai auren domin su samu goyon bayan su aure su. To insha Allah irin wannan da yarda Ubangiji insha Allah muna kyautata zaton hakan ba za ta faru ba. Kuma wannan sirri insha Allah kowanne mutum zai yi da kansa ne. Idan ba zai yi da kansa ba, to zai iya samun wani a unguwarsa haka sai ya sa, ma'ana kamar wani almajiri a unguwarsa haka, sai ya masa wannan rubutu, da yarda Ubangiji insha Allah Allah subhanahu wataala zai ba da biyan buƙata a bisa wannan. Kuma shi wannan sirri a har kullum kamar yadda muka saba muna ba da sirrika makamantan waɗannan, muna kawo ɗan wani bayani wanda insha Allah muna son ko waɗanne su mai da hankali a kansa, su kuma kalli yanayin yadda lamarin rayuwa yake da sauransu. Za ka samu wasu matan, wasu mazan suna zaune da matansu lafiya, amma saboda ganin yadda suke son su dinga zaluntar su koko su dinga juya matansu yadda suke so, babu adalci a ciki, sai su musu irin wannan sirri. Wannan sirri mun kawo shi ne domin taimako ga waɗanda suke da matsala irin waɗannan. Dukkan mutumin da ya aikata wannan sirri da niyyar zalunci ko ya yi ma macensa abin da ya ga dama, ba ta da bakin cewa, ko ya mata dukkan wani wulaƙanci, yana ganin cewa shi ya riga ya mallake ta, bata ta yi wani abu a kansa ba. To gaskiya wannan ba mun ba da wannan sirri ba ne domin haka, mun bayar ne domin a ji tsoron Allah, a yi sa ta hanyar ta dace, kuma kada a yi abin ma'ana Son zuciya. Insha Allah mun kawo su ne a cikin lalura. Idan ka san kana da lalura da matarka, baka samun wasu abubuwa na haɗin kai da sauransu, ko tana maka wani wulaƙanci, ko tana ƙin zama a gidan da sauransu, to shine dalilin da zaka yi wannan sirri, ba wai dan ka yi dan ka cutar da ita ba. Kuma ko da dan waɗancan dalilan ne, insha Allah idan kai ka samu biyan buƙata, Allah ya biya buƙata. To insha Allah abin da muke so, mutum ya tsoron Allah, kada ya maida abin ya samu damar da zai mata wulaƙanci, ya yi mata rahin adalci da sauransu. Wannan shine kira a gare mu, dan Allah dan Annabi ji tsoron Allah, a yi abin nan tsakani ga Allah, domin insha Allah wannan sirri sirri ne na mai matuƙar gaske, mai matuƙar muhimmanci sosai, saboda mujarrab ne, an sha gwada sosai, an sha gwada sa, Allah ya biya buƙata matuƙa. To insha Allah kai ma idan ka Allah ya kaddara ka samu dacewa, insha Allah idan ka aikata wannan sirri, to Allah subhanahu wataala zai biya buƙata, kuma insha Allah zaka gode ma Allah matuƙa a bisa damar da ka samu na kasancewar ka mallaki matarka da sauran wasu biyayya da tana yi maka cikin ikon Allah subhanahu wataala. Za ta yi maka matsanancin so da yardar Ubangiji, kamar yadda muka faɗa a baya, insha Allah idan ka aikata mata wannan sirri. Insha Allah wannan shine duka bayanan mu akan wannan, kuma sai a ƙoƙarin a aikata wannan sirri. Insha Allah za mu yi bayanin sirrin kai tsaye ga wanda insha Allah ya ƙudurci a aikata wannan sirri cikin ikon Allah subhanahu wataala. Zai kasance mutum ne nan mai tsarki, ma'ana ya yi alwala, kasance akwai tsarki a jikinsa a daidai lokacin insha Allah. Idan ya yi alwala, insha Allah mutum zai sami allo na rubutu. Da ya sami allo na rubutu da tawada, insha Allah idan a samu allo na rubutu da tawada, sai a zauna guri guda. Idan mutum da kansa zai yi, to zai samu. Idan ma wani zai sa, sai masa wannan bayani, sai tabbatar yana da tsarki, ya yi alwala, sannan ya fara, ma'ana ya fara rubutun. Sai ya zo, idan aka tanaji waɗannan abubuwa, tawada a tabbatar mai kyau ce, ita ma tana tsarki da sauran, saboda akwai tawadun da ake haɗa su da wasu abubuwan da su dace ba. Amma insha Allah a samu tawada mai tsarki take ita ma tana abubuwan da aka haɗa su abubuwa ne nan masu inganci sosai. Sai a zo sai a zauna, sai a bayan an yi alwala ɗin nan ana da tsarki, sai a rubuta, ma'ana sai a rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Idan aka rubuta Bismillahir rahmanir rahim, idan aka rubuta sa a kafa ɗaya, sannan sai mutum sai zo sai ya ɗauki wannan hatimi, ga hatimi nan wanda muka sa a jikin takarda a jikin wannan bidiyo, sai ya ɗauki wannan hatimi sai ya rubuta, ma'ana sai ya rubuta wannan hatimi a jikin wannan allo. Shi ma za a rubuta sa kafa ɗaya ne. Rubutun ba mai yawa ba ne, kawai yan mintuna ne kawai mutum insha Allah ya kammala da yardar Ubangiji. Idan ya gama wannan insha Allah, to sai ya samu ruwa sai ya wanke. Ruwa zai a samu ɗan kaɗan, sai a wanke da ruwa ɗan kaɗan. In aka samu ruwa ɗan kaɗan sai a wanke da shi. Idan aka wanke aka samu, sai a ɗan zuba shi a waje, ma'ana a wajen ƴan roba kaɗan haka. To insha Allah sai a tafi kasuwa sai a aje shi. Amma na manta na shafa afuwan, mutum zai iya lalubo abin da ake so a yi amfani da shi, turaren, kafin wannan rubutu. Idan kuma ka riga ka yi rubutun, ka san turaren ba zai ma wahala ba, to haka zuwa daga baya ka samu. To insha Allah idan mutum ya rubuta wannan rubutu, insha Allah sai ya tafi kasuwa ko wasu shaguna mafi kusa kamar Islamic chemist, shagon da ake sayar da irin magunguna na musulunci haka, zaka je ka ce a baka turaren Binti Sudan. Idan ka samu turaren Binti Sudan, sai ka zo sai ka dan tsaya shi ma kaɗan a cikin wannan ruwan rubutu. Idan ka dan tsaya kaɗan a cikin wannan ruwan rubutu ka aje shi, to idan ka zuba sai ka zuba rubutun, ma'ana sai ka girgiza shi. Idan ka girgiza, saboda shi ma ruwan kada a sa sa da yawa, kamar yadda muka bayani, kada a sa ruwan da yawa insha Allah, kada a sa ruwan da yawa. Sai a zo sai in ka dan ɗiga wannan turare ba shi da yawa ciki, sai ka kasance ka same ɗan kaɗan kenan, sai ka ɗan, ma'ana sai ka zuba ruwan, ma'ana sai ka wannan ruwa da ruwan rubutu da turare da ka haɗa sa, sai ka zuba sa hannunsa haka, sai ka shafe haka. Kai ma ka tabbatar a lokacin kana da tsarki, kana da alwala insha Allah. Hakan zai fi kasance dacewa kamar da daddare mutum zai yi insha Allah. To idan kai haka ka shafa hannunka, to sai ka je kusa da ita matar taka, sai ka taɓa jikinta da shi, ma'ana ka shafi jikinta da wannan turare. Jikinta ko ina ka taɓa, ko hannu ko kafa ko kanta, duk inda ka taɓa insha Allah, da niyyar Allah ya mallaka ma zuciyanta dukkan wani abu take maka, Allah subhanahu wataala ya kaddara ta daina yi maka komai, ta kuma tana maka cikin aminci da adalci a zamantakewa ku na aure, ta daina cutar da kai, ta daina wulaƙanta ka insha Allah. Ka sa wannan a zuciyanka, to insha Allah matuƙar ka sa wannan turare a hannunka, ka shafe ta da hannunka, ma'ana ita matar taka da hannayenka guda biyu, insha Allah ka shafe ta, to da yardar Ubangiji insha Allah za ka yi mamaki irin soyayyar da za ta yi maka, kuma insha Allah za ka yi mamakin yanayin yadda hankalinta zai jiyo gare ka, kuma za ta dinga maka biyayya matuƙa, biyayya ta ma'aurata na ainihi, za ta dinga maka biyayya sosai cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa.
Wannan shine nan abin da za a yi. In aka yi wannan, shikenan, an kammala abin da ake buƙata a bisa wannan. Abin da muke so har kullum shine nan a dage a yi abin yadda ya dace, a bi ƙa'idojin da aka ce a yi rubutun. Kada a zo a yi rubutu ba daidai ba, ko wajen rubuta hatimin a rubuta sa ba daidai ba, ko a je wajen samo turaren a samo wanda ba shi ba. A yau kana tabbatar shine nan wanda aka ce a samo. Da yarda Ubangiji ana samo, to da yarda Ubangiji Allah Subhanahu Wataala zai biya buƙata a bisa abin da aka yi insha Allah. In an bi ƙa'ida abin da aka yi, to insha Allah aka zo aka yi kuma a tabbatar hakan ta tabbata. Wannan shine nan bayani a bisa wannan sirri gabaki ɗaya insha Allah, kuma sai a ƙoƙarin aikata sa a bisa daidai duka tsarin da aka yi har kullum insha Allah. Domin neman ƙarin bayani ko kuwa tambaya akan waɗannan abubuwa, za ku iya samu na a number waya a 091 69020915. Insha Allah za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani a bisa wannan, koko gaisuwa da fatan alkhairi. Wannan shine nan bayani a bisa wannan. Kuma dukkan abin da muka daidai muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah Subhanahu Wataala ya yafe mana. Yan uwa, inda aka ga mun yi kuskure a ƙoƙarin sanar da mu, domin har kullum adam ajizi ne mai ƙoƙarin mu gyara insha Allah. Almajirin ku Musa Almusawi nake muku bayani a wannan gida. Allah ya yi mana jagoranci a dukkan lamuranmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.